Gafarta masa. Babu abin da bawa ke buƙata kamar gafaran Ubangiji. Ya zama da kullum a kowane lokaci mutum na neman, bawa na neman gafaran Allah Ta'ala. Saboda bai san ran da za a aiko mai sallama, in ma akwai sallama ne ke. Wato ita mutuwa ba ta sallama, amma sallamanta shi ne yayin da ta ɗauki na kusa da kai. Yanzu wannan shi ne signal ɗinta. Tun da ta ɗauki wani wanda kake tare da shi, yanzu kamar ana ce maka ne at any time kai ma ana iya zuwa a ce maka to. Shi bawa, dacewa wurinsa shi ne ya koma zuwa ga mahalicci ba tare da wani nauyi na laifuka a kansa ba. To kuma lallai mun san irin yadda muke, mun san kawukanmu ga hali da zamani da aka samu kai a ciki. Sai ka yi da ƙyar kafin ka kwaci kanka. Saɓo da haram da mene da mene sun kewaye ko'ina, sai mutum ya yi da ƙyar. Kaga kamar garaɓasa ne abin da ya shafi samun damammaki irin wannan, kamar shi watan Rajab ɗin da kuma biyu watanni biyu da suka biyo bayansa. Ya kawo maganar Rajab a cikin fasali mai kamar haka inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, fasalul awwal fi fadli shahri Rajab wa a'mali. Fasali kenan mai magana akan falala na watan Rajab da kuma ayyukansa. Yake cewa: Ilam anna hadha shahr wa shahru Sha'ban wa shahru Ramadan hiya ashhurun mutanahiyati sharaf. Yace kai bawa ka sani cewa wannan wata na Rajab da Sha'ban da Ramadan watanni ne waɗanda suka kai makura, suka kai koli a fagen ɗaukaka. Wal ahadith fi fadliha kathira. Hadisai game da falalan wannan wata suna da yawa. Bal ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, an ruwaito daga manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, yana cewa: Inna Rajab shahrullahi al-azim la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhuri hurma wa fadla. Yace Rajab watan Allah madaukakin sarki ne mai girma. Babu wani wata wanda yake kusantarsa, babu wani wata daga cikin watanni wanda ke kusantarsa a wurin hurma da kuma falala. In an ce hurma shi ne wato kenan haramci, wato a hana zalunci cikinsa, misali ba yaƙi da makamantansu. Wal qitalu ma'al kuffari fihi haramun. Wanda ya ce yaƙi ko yaƙan kafirai a cikin wannan wata haramun ne. Ala inna Rajab, muka mafatihu Rajab, nan sai ya sa rajul, a kamar kuskuren typing ne. Ala inna Rajab shahrullah. Wanda ya ce ku saurara, shi Rajab watan Allah ne. Wa Sha'ban shahari, yayin da shi kuma Sha'ban wata na ne, ji manzon rahama. Wa Ramadan shahar ummati, yayin da shi kuma Ramadan to wata ne na al'umma. Yake cewa, wa Ramadan shahru ummati ko? Yake cewa: Ala faman sama min Rajab yawman istawjaba ridwanallahi al-akbar. Yace ku saurara, faman sama min Rajab yawman, duk wanda ya azumi daidai da na kwana ɗaya a watan Rajab, to istawjaba ridwanallah al-akbar, yana samu yarda Allah mafi girma. Sai aka amfani da ismu tafdil, ba a ce ridwanallahi al-kabir ba, sai aka ce al-akbar. Yana samu, yana dacewa da yardan Allah, ko kuma ka ce ana wajabta masa yardan Allah mafi girma. To me mutum yake nema? Mutum yake nema? Wabtu'ida anhu ghadabullah, kuma ana nisantar da shi daga fushin Allah madaukakin sarki. Kaga an gama masa komai.
Malamai kan ce da watan Allah da watan manzonsa da watanka, wanne ne na jefarwa? Babu. To ka gani. Wannan watan Allah ta'ala ne, wanda kuma shi ne mai gafarta zunubai, shi ne mamallakin kowa da komi. To kaga neman kusanci da shi a wannan watan wani abu ne wanda yake da muhimmancin gaske. Sai wata mai bin masa shi kuma aka ce watan manzon rahama. To na Allah za ka ajiye a gefe ko na manzonsa? Kaga babu. To yayin da kuma wata na ƙarshen su shine Ramadan, shi kuma aka ce watan al'umma, wato watan ka da ni da ke da kowa da kowa. Kaga babu na jefarwa. Nan ana magana ne game da asrar da suke cikin abin wato da za ka ga kowanne akwai ababe specifically, akwai ayyuka waɗanda suka keɓanta su. Duk cikansu sun yi musharaka akan azumi. Duk cikansu ana azumi, amma mutum na da hali to ya yi su duk watanni uku ne, gwargwadon zuruf da ƙoshin lafiya da makamantansu. Mutum yana abin da ya saba ya yi duka. To kuke kuna game da mai cewa ba a yin wata, ba a yin azumi, ba a azumtar wani wata 30 in ba watan Ramadana ba. Wannan wala Allah lalacin su ne ya sa suka bijira zuwa ga hadisai haka. In ji iyayenmu na cewa hatta cewa ba a hidima a lokacin suna ɗin nan da makamantansu da suke cewa bidi'a, to suna ganin rowa ne sa ba sa so a zo a ci abincinsu. To kamar haka ne, wala Allah lalacin su ne ba za su yi ba, maimakon su ce mai iya yi ya yi, ko? Yawwa, wanda zai iya yi, wanda ba zai iya yi ba. Hatta kuma ruwayoyi a abun nan, a sunna ɗin sun kawo abun nan, hadisai da daman gaske kan azumzuman da abun da mutum yake iya yi. Har ma ake cewa mutum ya samu ma ya yi azumin Annabi Dawud, wanda shi zamansa tutur azumi yake yi. In yayi ya sha ruwa yau, to gobe zai yi azumi. Jibi ya sha ruwa, gata zai yi azumi. Ana kiransa wani azumin Annabi Dawud. Shi bai taɓa yin kwana 2 a jere yana shan ruwa ba. To ka gani, shi ba batun ma ko wata ɗaya ko wata, shi rayuwan kenan. Ai shi yasa ma aka masa laƙabi da azumin Annabi Dawud. To wanda zai iya to ya azumin Annabi Dawud, ya yi azumi yau ya sha ruwa gobe, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa, haka ne. To shi ne za ka zo ka ce in dai nafila ne, ƙa'ida ita ce in dai nafila ce ba a yi wa mutum ƙaidi ba. Duk abin da yake nafila, yanzu misali ka ga dama cikin dare kana iya tashi. Na'am, a sunna abin da ya tabbata sunna shine rakawoyin dare raka'a takwas ne. Sai ka haɗa da shafa'i da wuturi su zamo 11. Amma ka ga dama kana iya rakawoyi da 100 cikin dare, Allah ta'ala kuma zai baka. Bilhassali ma akwai waɗanda su haka suka tafi da rayuwarsu. Cikin dare sukan yi raka'a 100. Cikin su kuwa har da mata. Ko? Wace ce ma mai raka'a 100 nan? Rabi'atul Adawiyya. Da ita duk dare raka'a 100 take yi. Shine wata ran wani ya zo yana son ta da aure. Ta ce masa to ba dama, ba damuwa, za a yi yin aure, za mu yi yin aure. Ta ce to dai ka gane ni da daddare ina kwana nake ina sallah, da rana kuma ina azumi. To sai a ga yadda za a yi auren kuma. Ba ta ce masa ba za ta aure shi ba. Ta ce za mu yi yin aure, amma ka san cewa da rana azumi nake, da daddare kuma ina sallah. To ka gani. Kuma za ka ga ai a abun na tarihin duniyar sunna ta fito ai. Ba wanda ya ce abin da ta yi ba daidai ba ne. In fact tana cikin abun nan waliyan Allah wanda abun nan zahiran aka tabbatar. Amma sai mutum ya zo ya ce maka wai ba abun, ba a yin azumi masu yawa, azuzuwa masu yawa. Shi ne ke cewa wanda ya aikata wannan, ya wato kenan, ya azumci wayannan watanni, cewa ala faman sama min Rajab yawman istawjaba ridwanallahi alayhi. Duk wanda ya azumci ko da kwana ɗaya ne a Rajab, to yarda Allah ta wajaba kansa. Wabtu'ida anhu ghadabullah, an kuma, ko ana kuma nesantar da fushin Allah daga gare shi. Wa ughliqa anhu baban min abwabin nar.
Kuma ana kulle masa wato kenan ƙofa daga cikin kofofin wuta, wato ba inda ba zai yi shiga wuta ba kenan. To ka ji wannan ruwaya. Ruwaya ta gaba, wa an Musa bin Jafar alaihi salam, shi da mahaifinsa kenan. Kala ya ce, man sama yawman min Rajab taba'udat anhu nara masirata sana, wa man sama thalathata ayyamin wajabat lahu aljanna. In ji Imam Musa al-Kazim cewa man sama yawman min Rajab, wanda ya azumci wato kenan wata ɗaya a bana rana ɗaya daga Rajab, to yanzu taba'udat anhu nara masirata sana, ana nisantar da shi daga wuta tafiyar shekara 100, abin tafiyar nisan shekara guda, ana nisantar da shi daga wuta na tsawon tafiya ta shekara guda. Wa man sama salatata ayyami, wanda kuma ya iya yin azumi har guda uku a cikin watan Rajab, to wajabat lahu aljanna, aljanna ta tabbata gare shi. Ba a ce ko a jere ko a abin da ba, na akwai magana kan cewa a cikin kwanakin farko ka samu ka yi, kwanakin tsakiya ka samu ka yi, kwanakin ƙarshe ka samu ka yi, amma ana ƙarfafa kwanakin ƙarshen nan. Har ma akwai ruwaya na ga wani Allah ya kawo shi a nan cewa mutum zai iya, to aƙalla kwanaki uku ƙarshe duk yadda ake ciki, kada zama da bai samu ya yi su ba. A yi wayannan kwanaki uku ƙarshe ɗin nan. To ka gani. Wa qala aidan, Imam Musa al-Kazim yana cewa Rajab naharun fil janna ashaddu biyadan min al-laban. Imam Musa yake cewa Rajab to abin wata ƙorama ce a cikin aljanna wanda ta fi nono fari. Wannan ƙorama ruwanta fari ne sal kamar nono ko ya fi nono. Wa ahla min al-asal, kuma shi ya fi zaƙi daga zuma. Fari kamar nono, zaƙinsa kuma ya fi zuma. Rajab kenan. Man sama yawman min Rajab, wanda ya azumci kwana ɗaya a Rajab, sakahu Allahu azza wa jalla min zalika nahar. Allah ta'ala yakan shayar da shi daga wannan ƙorama. Wannan ƙorama wanda ruwanta farinsa kamar nono, zaƙinsa, a kuran abin da farinsa ya fi nono, zaƙinsa ya fi zuma. To in ka azumci Rajab ɗaya, to za a shayar da kai daga wannan ruwa. Abinda malamai sukan yi magana, sukan yi sharhi a kan irin wannan, abinda sukan yi sharhi a kan wannan ruwa shine cewa ai ba zai yiwu yanzu a kai ka aljanna sai ka ɗanɗani wata ni'ima ta aljanna, sai kuma a ce to shikenan, dama abin da ka cancanta kenan, sai a dawo da kai wuta. Ba zai yiwu. Yawwa, duk wanda ya shiga aljanna shikenan har abada, ba wanda zai shiga aljanna ya fita. Amma wuta ba yi mata wannan alkawarin ba. Mutum zai iya shiga wuta amma kuma a fito da shi. Kaga kamar abin da ne ta goma shine wa bayi kenan ko? Da ke ita wuta ana cewa tasfiya ce, duk abin da ake wa mutum a cikinta tasfiya ce. Na'am, akwai azaba, kamar waɗanda su suka mutu ba su da imani, to su azaba ake musu. Amma shi wanda ya mutu da imani tsarkakewa ne. Da za a kai shi wuta, wato ya tafi da dauɗa kenan sosai, sai a je a tsarkake shi a cikin wuta. Wani shekara miliyan 1 tsarkakewa ne. Imamul Khomeini ya kawo wuta daki-daki a cikin Arba'un Hadis. Akwai tsarkakewa na mai giba, akwai tsarkakewa na mai annamimanci, akwai tsarkakewa, kowa da irin wutansa. Wutan kaza, wutan kaza, wutan kaza. To wurin da babu iyaka sai aka ce maka in kai shekara miliyan za a fito da kai yaya? Sai dai tun farko kada mutum ya yadda ya lamunce wannan. Wa ma ne yake cewa ko wala ya'manu makarallahi illa al-qawmul fasiqun ko? Babu mai yadda da makar. Wannan shine makar din. Makar a nan bi ma'ana azaba, abin azabar Allah. Ba mai yadda da azabar Allah ko ta sakan ɗaya. To ta duniya ma mana yanzu abin da bisa kuskure ka je ka taka wuta, garwashin wuta da kafanka. Ka taka da kafanka. In kai tsalle daga nan sai ka wuce akwatin abin maganar nan can. Ba ma za ka iya bayani ba, me ke faruwa, sai dai aka kayi ke wurin.
To yaushe ne za ka je har ga abin wutan lahira? Wutan lahira wanda an ce ita wannan ta wuta ta duniya sai da aka shigar da ita cikin teku, a shigar da ita a wannan teku, a fitar da ita, a shigar da ita a wannan teku, a fitar da ita, ana cewa ko teku wajen 70 ne ko nawa kafin aka kawo mana ita fa yanzu. Wajen rage mata zafi da abin nan da huci da mene da mene kafin aka kawo ta nan wutan lahira. Kaga yaushe ne mutum zai aminta da azaban Allah ko kankani? To shi ne yake cewa wanda ya azumci watan Rajab na daidai da kwana ɗaya ko na kwana ɗaya, to Allah ta'ala zai shayar da shi daga wato kenan wannan korama. Ma'ana kenan zai zama ɗan aljanna kenan kawai. Kamar yadda ake cewa ne, idan mutum ya zubar da hawaye saboda tsoron Allah, kana nan misali kawai sai ka tuna misali munanan ayyukanka, kuma ka tuna tanadin da Allah ta'ala ya yi ma masu munanan ayyuka, musamman irin wannan, sai kawai hawaye suka riƙa zubo maka. Wannan fuska an ce an nisantar da ita daga wuta. An nisantar da ita. Fuska aka ce an nisantar da ita ko? To tambaya, za a yanke kan ne a wannan? Ita ya zamana kai ta aljanna, gangan jiki na wuta? Ai kaga ba haka ba ne. Ma'ana kenan yanzu da fuskan da mai fuskan duk an nisantar da su daga wuta. Shi irin wancan magana ne. Saboda haka yanzu sanadiyyar wannan hawaye da ka zubar, to sai Allah ta'ala ya nisantar da kai da abin. Ya kai gangan jikin za ka yi gaba ɗaya. Amma ana cewa a ruwaya ana cewa fuskan mutum an haramta ma wuta wannan fuska wanda ta zubar da hawaye saboda tsoron Allah. To ka gani. Ma'ana kenan ana ƙarfafa yin azumi din kenan, cewa ko da mutum abu ko da guda ɗaya mutum ya yi, to Allah ta'ala zai nisantar da ko kuma zai shigar da shi, wato kenan zai shayar da shi wato kenan korama, ko kuma daga wannan korama wanda abin farinta ya fi nono, zakinta ya fi zuma. Wa ani Sadiq alaihi salam, salawatullahi wa salamuhu alaihi, kamar da ya kawo, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, wanda wanda za ka mutane su tabbata gare shi ya ce, Rajab shahrul istighfar li ummati. Haka manzo ya ce. Kaga magana istighfar. Ya ce Rajab watan neman gafara ne ga al'umma. Saboda haka fa akthiru fihi al-istighfar, ku yawaita istighfari a cikin sa, fa innahu, shi wane lamiri na koma zuwa ga wane? Allah madaukakin sarki. Fa innahu ghafurur rahim. Saboda Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin. Watan sa ne, kuma shi ne mai gafara mai jin kai. Saboda haka aka ce ka nemi, ka yawaita neman gafara. Kaga kamar an karɓa maka kenan. Wa yusamma Rajab al-asab. Ana kiran Rajab al-asab, ma'ana kenan mai zubowa. Saboda mai? Da annar rahama ala ummati tasub sabban fi. Saboda rahama Ubangiji na tana zubowa, zubowa a wannan wata na Rajab. Saboda haka fastaghfiru min qawli astaghfirullah wa as'aluhu tauba. To kaji mutum ya yawaita wannan. Astaghfirullah wa as'aluhu tauba, astaghfirullah wa as'aluhu tauba, astaghfirullah wa as'aluhu tauba. Shi wannan salati na shi wannan istighfari so samu duk bayan salawatul maktuba. To mutum ya zama da ya yi a babin abun nan, istighfari. Bayan an yi tasbih Zahra, to ka biye masa da astaghfirullah wa astaghfirullah wa astaghfirullah wa astaghfirullah wa astaghfirullah. Kaga akalla zai zama da duk yini kana da wannan sau biyar kenan. Tunda ana sallolin farillai guda biyar. Duk bayan ka abun nan, bayan ka gama tasbih Zahra kuma ka astaghfirullah wa astaghfirullah wa astaghfirullah. Yana kankare zunubi. To balantana kuma ɗan da an zo cikin watan Rajab. To shi ne. Warwiya an Babawayhi, wani babban malami na duniya Shi'a, bi sanadin mu'tabar an Salim kala, Babawaihi ya ruwaito daga bisa isnadi wanda yake mu'tabar, wanda aka sani, daga wani rawi da ake ce ma Salim. Shi Salim yana, to shi Salim shi ne abin ya karɓo hadisin kenan, shi aka ji daga wasu, ya ji daga masu ne.
Salim yake cewa dakaltu ala Sadiq alaihi salam fi Rajab. Yace wata ran na shiga wurin Imam Sadiq alaihi salam a watan Rajab, shi Salim. Wa qad baqiyat minhu ayyam. Alhali kwanaki suka rage watan ya zama kenan ya tafi, wato ya kare. Falamma nazara ilayya qala, yayin da Imam Sadiq ya kalle ni, ji Salim, sai ya ce ni, ya Salim, hal sumta fi hadha shahr shay'an? Yace, ya Salim, shin ka azumci wani abu a cikin wannan wata na Rajab? Qultu, Salim ya ce, sai na ce, la wallahi. Yace, wallahi ban yi haka ba, ya Rasulullah, ya dan manzon Allah. Ya ji masu gaskiya kenan ko? Wannan zai ce kaman ba na yi kaza na ko bai yi ba. Amma shi ya faɗi gaskiya, ce, la wallahi ya Rasulullah. Yace, wallahi ban yi ba, ko dai ban yi ba. To sai yake fa qala li, sai ya ce min, faqad fataka min al-thawabi ma lam ya'lam mablagahu illa Allahu azza wa jalla. Yace hakika ya tsere maka na daga lada abin da ba wanda ya san kimarsa sai Allah mai girma da buwaya. Saboda rashin Rajab ne kusan karewa, shi Salim bai azumi ko guda ɗaya ba. Sai Imam Sadiq yake tambaya, sai ce, ka azumci wani abu ko a watan nan? Sai ya ce bai yi ba. Sai ya ce, to ka rasa ladan da ba wanda ya san kimarsa in ba Allah ta'ala ba. To amma ya yi sa'a saboda mene? Saboda watan bai riga ya kare ba ko? Yawwa. Sai Imam Sadiq ke ce masa, inna hadha shahrun qad faddalahu Allahu wa azzama hurmatahu. Yake cewa wannan wata, wata ne wanda yake Allah ta'ala ya wato kenan masa ƙarin falala, kuma ya girmama wato haramcinsa, wato huruminsa kenan. Wa aujaba sa'imina fihi karamatahu, ya kuma wajabta ma dukkan masu yin azumi a cikinsa a cikin wannan wata karamominsa. Ƙala, sai ya ce, mai ruwaya kenan, fa qultu, shi Salim kenan, fa qultu lahu, sai Salim yake ce masa, ya ibna Rasulallah, ya kai dan manzon Allah, fa in sumtu mimma baqiya minhu shay'an hal analu fawzan bi ba'di thawabi sa'imina fi? Yace to yanzu idan na azumci wani abu daga ɗan kwanakin da suka rage nan, yanzu zan ɗan sami wani abu daga abin da masu azumi, masu azumtar wannan watan suke samu? Fa kala, sai ya ce, ya Salim, man sama yawman min akhir hadha shahr kana zalika amanan min shiddati sakaratil mauti wa amanan lahu min hawlil muttali wa azabil qabr.
صلوات الله على محمد وآل محمد.
Kaji abin da ya ce masa, ya ce masa, ya Salim, ya kai Salim, man sama yawman min akhir hadha shahr. Ba yana ce masa shawara kwana ba, mun cewa shawara kwana kaɗan watan ya kare ba. To ashe nan ma falalolin suke. Shi ne ke cewa ya yi sa'a watan bai kare ba. Ya ce masa, ya Salim, man sama yawman min akhir hadha shahr, duk wanda ya azumci kwana ɗaya a ƙarshen wannan wata, to kana zalika amanan min shiddati sakaratul maut. Wannan azumin to yakan zamo masa aminci, amana tsakaninsa da sakaratul maut, magagin mutuwa. Ai kuwa sakaratul maut ana bayani a kansa sosai. Magagin mutuwa wanda an ce in ba shahidi ba to kowa sai ya yi fama da wannan magagin ɗacin mutuwa. Har annabawan Allah. Sakaratul maut. Wa amanan lahu min hawlil muttali, kuma zai zama masa amana ga wato kenan haul, shine tsoro da firgici na ranar tashin kiyama, ana kiransa haulul muttali. Wa azabal kabar, kuma yakan zama masa amana ga azabar, wato azabar kabari. To kaga. Sa'annan wa man sama yawmayn min akhir hadha shahr, ba mun ji na azumin wata ɗaya, kwana ɗaya ba. To wa man sama yawmayn min akhir hadha shahr, duk wanda ya azumci kwana biyu kuma a ƙarshen wannan wata, kana lahu bi zalika jawazan ala sirat. To shi kuma wanda ya yi azumi biyu a ƙarshen watan, to ya sami tikiti, shi ne jawaz. Ya sami tikiti Na wucewa ana kiran passport wannan jawaz, wanda za ka je ka shiga jirgin sama da shi, wanda ba ka shi ba za a barka ka abin. To kamar haka ne gobe kiyama sai a baka tikiti na abin nan, na tsallaka siradi. Wa in minkum illa wariduha, ko kana ala zalika ala rabbika hatman maqdiya. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani daga cikin face ya ƙetare ta abin siradi. An ce wani gada ne kafin a kai aljanna. To kowane mutum duk wanda zai shiga aljanna sai ya tsallaka ta. Kuma aka ce ga shi nan siriri kuma ga kaifi. Yace siriri kamar siririn gashi, kaifi kuma kamar reza. Sannan kuma aka ce gadan ƙasan wannan gadan kuma wuta. Saboda haka wasu gwargwadon aiki, inda aiki yake aiki yake tasiri kenan nan. Wani yadda za ka ruga da gudu akan wannan filin daga nan ka je wancan abun nan ɗin gini ɗin haka za zai abun. Wani ma zai wuce bai san ya wuce ba. Yayin da wani kuwa zai riƙa yi yana takawa da kyar, ya inda ya ɗaga wannan kafa ya biye da wannan kafa haka haka dai. Wani kuma da rarrafe, wani da ja da ciki, wani hakan. In minkum illa wariduha sirati. To sai aka ce ga abin da mutum zai yi zama kenan ya sami jawaz na wucewa kan sirati. Wa man sama thalathata ayyamin, to na kwana biyu kenan. Na kwana ɗaya aminci daga kenan magagin mutuwa da azaban kabari da firgici na ranar kiyama. Azumin kwana biyu a ƙarshen watan shi kuma ƙetarewa daga wato kenan ƙetare sirari cikin sauƙi. To ka ce kita wa man sama thalathata ayyamin min akhir hadha shahr umina yawmal faz'il akbar min ahwalihi wa shada'idihi wa u'tiya bara'atun minan nar. Wanda kuma ya samu yayi har na wajen kwana uku, wato ya azumci kwana uku ƙarshe na wannan wata, to yanzu ana amintar da shi daga firgici mai girma, shi ne muka ce firgicin ranar kiyama da wahalhalunta da tsanance-tsanancenta, kuma ana ba shi bara'a daga wuta. Sai a ba za ta to yanzu kai kam riki wannan stamp ɗin, to an maka stamp cewa kai ba kai ba wuta. Kaga ayyuka ne na nafilfili. Amma kuma sai gashi an sanya abin sa'adar lahira ƙarƙashin ko kuɓutar lahira ƙarƙashin. Shi yasa manzo a cikin ruwaya yana cewa wala tahqiranna minal ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Haka manzo ya ce. Wala tahqiranna minal ma'rufi shay'a, kada ka wulaƙanta, kada ka rena wani aiki na alkhairi, kowane irin aiki. In dai aiki ne na alkhairi, azumin ne, sallah ne, sadaka ne, kyautatawa ne, ƙarshe ce walau an talqa akhika bi wajhin taliq, ko ma ka sadu da ɗan uwanka ne da sakin fuska. Ɗan uwanka ya ga sakin fuska a wurinka. Kar ka murtuke fuska kamar Samanja an hana shi albashi. Su yara yanzu ba san Samanja ba, san duk abin da fim ɗin Samanja ba. Samanja ya abin nan sosai. In ya kama gashin bakin ne murtuke sai ga tana motsi da kanta haka, tana abin nan. An ɓata masa rai kenan. Akwai wata ran sun zo Yankari suka yi fim. Gashi dai yana wanka a ruwan Yankari. Ko da ya fito sai ya tadda an kwashe masa kayan, dama ya shiga daga kamfai sai yar bes haka. Da ya fito ya nemi kayansa duk ya rasa. Sai ya kira dama sojojinsa can abu na kurata suna gadinsa. Ya kira su. Ya ce ina kayansa, suka ce masa ala biran nan da suke zama dama ko biran a lokacin suna nan da yawa bakin ruwan ne. Ce suna gani, suka ce suna gani su da yabe. Ya ce to sai su shiga daji Yankari su yi masa assembly ɗin biran.
Ya kare ta zai addressing din su. Duk da ake kar su je su yi assembly din birran nan, su zo su sa su a lafiya, su masa su yi assembly. Zai su yi musu, zai addressing din su tun da dai suka ɗauki kayan su. To kada mutum ya mutu ke fuska kamar Samanga. To a ƙarshe yake cewa wa'lam anna ko annahu qad warada li sawmi shahri Rajab fadlan kathira. Yace ka sani, a ƙarshe ana dai ƙara jaddada maka cewa an ruwaito wato kenan falaloli masu yawa game da wato kenan azumi na wannan wata. Wa ruwiya, an ruwaito cewa inna man lam yaqdir ala zalik, ga rangwame, wanda duk kuma yanayi ya sa shi yanzu ba zai iya yin azumi a wannan wata ba, fi kulli yawmin aya, yusabbihu fi kulli yawmin 100 marra bi hadha tasbih. To sai aka ce masa to ya riƙa yin wannan tasbihi sau 100 a kowace rana. Duk ran da ba za ka samu yin azumi ka yi wannan tasbihi. Saboda mene? Liyanala ajra siyam, domin ya sami ladan yin wannan azumi. To ga tasbihi din: Subhanal ilahil jalil. Subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lah. Subhanal a'azzul akram. Subhana man labisal izza wa huwa lahu ahad. Kai da yake. Wani sai mutum ya rubuta yana karanta har ya abin. Ko ya ɗan yi kamar kafa abin nan cikin tarbi da haka zai saba da bakinsa. Subhanal ilahil jalil, subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lah, subhanal a'azzul akram, subhana man labisal izz wa huwa lahu ahad. To mutum ya abin nan, ya zama in bai sami azumi to ya yi wannan. Wannan shine ƙarshen magana dai akan fada'il. Kuma aka shiga, akwai a'mal da yawa waɗanda in aka shiga cikin littattafan a'mal, musamman dai mafatihu, to za ka gansu har ma salloli. Kamar da akwai ruwayoyi game da sallolin a watan azumi, to shi ma abin da Rajab ɗin haka da Sha'ban, to su ma akwai sallolin da ake haka a dararen su da makamantansu. Allah ta'ala ya ba mu damar yin abin da ya sawwaka.
Ya Ilahi.
Kuma sakanta mana.
Ya Ilahi.
Mafi girman sakayya.
Ya Ilahi.
Insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi
اللهم صل على